Mallaka. Wannan ita ce mallakan nan take bijahi Annabi Muhammadu. Akwai dalilai da dama wanda suka sa a kwana biyun nan na fara fito da mallaka, mallaka, mallaka. Saboda ƙorafi ya yi yawa. Na yi wannan biyi, na yi wannan biyi, wallahi ba wai sirrikan ba ne ba sa yi. Akwai masu gajin haƙuri. Akwai kuma wanda har yanzu suna da in suka yi aiki suna samun jinkiri wajen addu'a, wajen yin aiki, a wajen tashin aiki ma a. To in ka ga wannan na faruwa, don Allah ka yawaita istighfari. Ba abin da baya wankewa. Ba wai akan mallaka kaɗai ba, a'a. Akan aguguwa da dama za ka ga kana yi, amma aguguwan fa ba sa yi, ba su tafiya. To ka yawaita yin istighfari sosai, za ka ga fa'idar haka. Kuma a koda yaushe nakan fito da sirri ne mujarabi da ikon Allah, wanda in ka gwada na yankan shakku ne nan take bijahi Annabi Muhammadu. Ni yaron malam mai guguwa masoyin manzon Allah ni na faɗi. Ni yaron malam mai guguwa masoyin manzon Allah ni na faɗi. Wannan haka yake. Mu duk wanda ya aikata zai wa Allah godiya. Idan haka ga sirri, amma kafin nan yi wa Annabi salati, dan Annabi Muhammadu kai sharing kawai. Kai sharing kai wa Annabi salati shine hadiya ta dokan sirri. Kai sharing dan manzon Allah, saboda muna da masoya da dama. A yawaita sharing saboda yan uwa musulmi. Salati kuma kai wa ma'aiki. Dan Allah duba comment section kaga yadda ake wa Annabi salati kata kata, kaga yadda ake wa Annabi salati. Kuma dan Allah in ka samu dama ne sannan za ka yi wannan, in baka samu dama ba ka yi haƙuri ka ɗau sirrin ka je ka jarraba. Mu mun baya saboda manzon Allah, ko baka yi sharing ba, ko baka yi comment ba, ka ɗauka an baka saboda annabin rahama zai yi mujarabi ne da ikon Allah zai yi, ko baka yi comment ba. Ga sirri, duk inda kaga an buɗa nan zaka sa sunan wanda kake so ka mallaka. Bayan ka sa suna, inda ba mu rufe ba ɗin nan zaka rufe, kafa ɗaya ake yin layan. In ka yi layan to akan samu kan wahainiya guda uku ana rina shi. Rinawa shine zaka samu tukunyan ƙasa kaman wancan tukunyan ƙasan zaka samu, zaka rina wannan kan wahainiya guda uku. In ka rina shi, garin nan duk inda ka sa suna, ka buɗa ka sa suna, to garin sai ka zuba shi akan sunan. Duk inda ka sa garin sai ka zuba shi akan sunan, sai kai laya. In kai laya ka samu kusa mai malfa, dan Allah ka je gindin kuka, gindin kuka za ka je ka samu ka buga wannan layan. Wallahi yadda ka kafa layan nan a jikin kukan nan bijahi manzon Allah, in dai baka jire, in dai ba a je an cire ma ita ba, to ka mallaki duk wanda kake so sai yadda ka zo, sai yadda ka so kai da shi. Wannan sirrin mujarabi ne, yana yi da ikon Allah. Na yi wa mutane wanda babu adadi. Akwai masu kiran mu da dama dan mu masa aiki, to ba mu san so nawa muka yi masa wannan sirrin ba, kuma alhamdulillah. Akwai masu samun jinkirin aiki, ina yawan faɗi jinkirin aiki to babu daɗi, wasu rashin mustajaba ne. To dan Allah a tashi a yi da gaske. In ka ji an ce wukan babu kaifi to ba a wasa ba ne. Ni yaron malam mai guguwa ni na faɗi, kuma duk wanda ke musu ya tuntube ni. Nan ba na ba ta buya tana kan shafi na. Ina mu kowa fatan alheri. Allah ya ba mu da sanya Rasulullahi. Kan wahainiyan nan da ka sa suna zuba a kai, kai layan ka je ka kafa gindin kuka ka sha mamaki.